Fansa littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban sa da ma'anar suka bi sha tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Fansa littafi na 8. Yayin da littafin da ya gabata littafi na 7 mun dakata ne daidai inda hawaye ne suka fara kwaranyowa daga idanuwanta. Yau zan sanar da duniya dalilin zuwa na gidan SS Tafida ɗaukar fansa. Yau zan faɗi abin da ya jima yana damun zuciyata. Yau zan faɗi abin da SS Tafida yake ɓoyewa shekara da shekaru. Kar duniya ta sani, dama an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibiya. SS Tafida azzalumi ne, macuci, maci amana, fasiki. SS Tafida shi ne mutumin ɗaya da ya raba mu da farin ciki a rayuwa, ya raba mu da jin daɗin rayuwa. Allah ya isa tsakanina da shi. Tana kuka ta ce yanzu zan ba ku labari tun daga farko har ƙarshe. Wata rana, rana mafi muni a gare mu, ranar da ba zan taɓa mancewa da shi a rayuwata ba, ranar da muka fara fuskantar matsala a rayuwa. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Dija Waziri, wato mai suna Fansa Khadija kenan. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na safe aka kira mahaifinmu a waya akan ya je shugaban ƙasa na neman shi. Cikin gaggawa haka ya bar cin abinci ya tashi ya tafi kiran shugaban ƙasa. Bayan ma sun gama tattaunawa da shi ne ya tashi ya tafi, bai zarce ko ina ba sai gidan SS Tafida. Ya je suka sha hira sosai, suka kuma ɗan tattauna akan takarar gwamna da mahaifina ke nema. A lokacin da zai tafi ne Alhaji Tafidan ya ɗauka musu ƙwan zabi guda 4 dafaffu ya bashi, kasancewar ya san mahaifina da son dafaffen ƙwai. Babu musu ya saka hannu ya karɓa ya tafi gida. Lokacin da ya gida ya samu mun tafi makaranta ni da ƙanwata Zara da Ahlam. Shinkafa ya sa momin mu ta dafa masa, ya haɗa da ƙwan zabin nan ya ci, sai da ya cinye ƙoyin duka huɗun. Har ma yana yi wa mamana ta yi, ta ce ba ta ci, kasancewar ma ba ce marta bane ita. Yana gama ci ya ji ƙamshi ya fara kanshi ya fara sara masa aka. Haka ya tashi da ya shiga ɗaki ya kwanta ya sha magani ko zai ɗan ji sauƙi, amma ina. Sunan mahaifina Alhaji Salisu Naira. Gogaggen ɗan siyasa ne, ya daɗe a siyasa sosai kuma ma yana da tarin arziki tun kafin ma ya fara siyasa. Su biyu mahaifinsu ya haifa, shi da ƙaninsa Alhaji Jamil. Alhaji Jamil yana da yarinya guda ɗaya a Halam. Shi kuma mahaifinmu biyu, ni da ƙanwata Zara. Mun tashi cikin gata da soyayyar iyaye, babu ma abin da muka nema muka rasa a duniya. Duk abin da muke so shi ake mana, duk da irin gatan da iyayenmu suke nuna mana bai hana su ma ba mu tarbiyya mai kyau ba. Iza Sabida aminin babanmu ne kud da kud. Tun suna samari suke abota, ba shi da abokin shawara da ya wuce shi. Babu ma abin da Isa Safida bai sani ba akan dukiyar mahaifinmu. Isa Safida ba shi da arziki amma yana da rufin asiri. Mahaifina ke taimaka masa da wasu ɗawainiyan gidan shi, kamar ma biyan kuɗin makarantar yara, kuɗin wuta, duk dai shi ke masa saboda ba shi da ƙarfi sosai. Wani sa'in ma har cefane ma shi ke masa. Mahaifina ya yarda da shi sosai kuma baya tunanin ma zai iya cin amanarsa ko bayan ransa, shi yake alfahari da haka. Isa Safida yakan nuna masa hasada ƙiri-ƙiri amma san ma baya ganewa. Bari dai barin ɗaya da ya fara harkar ma siyasa, abun da ya baiwa SS Tafida daɗi, abun bai wa SS Tafida daɗi ba. Ƙanin shi yakan sanar da shi cewa SS Tafida ba san tsakani da Allah yake masa ba, kuɗin shi yake so kawai. Amma mahaifina ya nuna masa rashin jin daɗin furucinsa, har ma ya kusa ya zama musu gaba a tsakani. Tun daga wannan lokaci ƙanin ya yi alƙawarin ba zai sake faɗa masa gaskiya akan batun SS Tafida ba, ya zuba musu ido kawai. A kwana a tashi mahaifina ya yi ƙarfi a siyasa har ma ya fara takarar neman sanata. Cikin ikon Allah, Allah kuma ya sa cikin taimakonsa talakawa suka zaɓe shi. Zai yi musu aiki tsakani da Allah, don kuwa kowa ya san shi a garin mai tausayi ne da son taimako. Hakan ya sa bai sha wata wuya gurin lashe kujeran ba ma. Yana hawa ya ba wa SS Tafida aiki mai tsoka, amma sam SS Tafida hakan bai masa ba. Haka suka yi ta rayuwa. Burin Alhaji Tafida ya san yadda zai yi ya mallaki kuɗin mahaifinmu. Kwatsam wata rana ya je wurin sana'arsa wato caca, don a lokacin ma ba shi da wata sana'a da ta wuce caca da shan giya. Fashewa da kuka Hajiya Khadija ta yi da ta ji furucin Malika, don duk ta tsani ma duk da ta tsani SS Tafida ma ba ta so a faɗi mahalinsa na dabba a idon yaran shi. Wayyo, subhanallah, Ubangiji ka raba mu da uba irin SS Tafida. Ci gaba da labari ta yi. Malika Ci gaba da labarin mana. Malika ta yi caca da shan giya su ne sana'arsa a lokacin. Suna zaune suna caca, kwatsam wani inyamuri ƙato ya shigo gurin da suke. Nan ya zauna suka yi cacan da Eze Safida, nan Eze Safidan ya lashe duk wani abu da inyamurin ya saka. Da mutumin ya ga dai cewa Eze Safida shegen kansa ne, sai ya ja shi gefe ya sanar da shi akwai wata harka da zai shigar da shi, wanda zai yi kuɗi a tashi ɗaya, amma suna da sharuɗan. Jikin Eze Safida har ma wani ɓari yake da ya ji an ce ma zai haɗu da kuɗi, zai yi kuɗi cikin gaggawa. Ya ce ko ma wani irin sharaɗi ne shi zai bi. Nan fa wannan inyamurin fa ya yi wani shu'umin murmushi, sannan ya ba Eze Safida adres ɗin shi, ya ce ƙarfe 12 dare ya zo ya same shi, sai su je gurin. Babu tsoro ya karɓa, suka yi sallama ya tafi. Haka ko aka yi. Lokacin da mutumin nan ya ce su haɗu, ko minti ɗaya ma bai ƙara ba suka haɗu. Nan suka shiga mota suka ɗauki hanya. Tafiya suke, SS Safida ya ga tafiya ta ƙi ƙarewa har ma ya soma jin tsoro. Daga bisani kuma ya ga ma sun doso wani farin gida haɗaɗɗe. Hon yayi mai gadi ya zo ya buɗe masa suka shiga. Suna shiga ya ga manya-manyan jifa-jifai a fake a cikin gida. Shi dai ya a tsorace yake ya fita, suka shiga cikin gidan. Sai da suka wuce manya-manyan faluka wanda ma suka gaji da haɗuwa wurin wajen guda 10, sannan suka doshi wani ɗaki wanda yake a kulle. Sai da mutumin nan ya ƙwanƙwasa ƙofa sannan suka buɗe suka shiga. Eze Safida bai tashi jin tsoro ba sai da ya ga wasu mutane da yawa a zazzaune, duk jikinsu sun saka jajayen kaya, sun yi layi suna zaune, gabansu wani hankicif ne da ƙwai a cikinsa guda. Sai ogansu da ya sha ganin gashin doki a fuskarsa, babu kyan gani. Matsawa inyamurin ya yi kusa da shi ya faɗa masa wasu abubuwa a kunne wanda ban san yaren ba. Sannan ya daga bisani ya ce SS Safida ya matso kusa. Nan suka sanar da shi dokokinsu da kuma abin da suke da buƙata. Shi ne ya kawo wannan aminin nasa da yake jin da shi, babu ma musu ya ce an gama. Suka ce sun bashi shekara 3 sannan za su ɗauki aminin nashin. To, SS Safida kuɗi sun fara shigo masa, babu aikin fari ballantana na baƙi. Abun na ba mutane mamaki, amma san ma ya kasa tambayan shi ta ya ma ke samun kuɗi. Haka dai rayuwa ta ci gaba har Allah ma ya sa mahaifina ya sauka a matsayin sanata, ya fara neman gwamna. Wannan kenan tun wurin 12 da mahaifina ya kwanta bai tashi ba, har ma muka dawo daga makaranta sai wurin ma 4 mum ta shiga don ganin lafiya, saboda baccin yayi yawa. Tana shiga ta same shi a tsugune sai aman jini yake. Nan da nan hankalinta ya tashi, ta kira driver aka wuce da shi asibiti. Likitoci sun yi iya binciken su amma san ma sun kasa gane matsalarsa. Haka su mum din suka dawo da shi gida, aka fara masa na kus Hausa, shi ma kamar ma ƙara ciwon ake. Haka mahaifina yayi ta jinya har ma tsawon wata 7. SS Safida ko tun da ya fara ciwo sau 3 ma ya zo ya duba shi. Abun ya yi masifar taɓawa mahaifiyata zuciya. Hakan ya sa ya samu ƙanin shi yake sanar da shi abun da ke faruwa. Nan ma ƙanin ya ce masa dama ai tun can na faɗa maka, kuma ni yanzu ma ina zargin akwai wata ƙullalliya a ƙasa, ina tunani wani abun suka maka. Haba, ya za a ce daga cin ƙwai sai rashin lafiya? Akwai dai wani malami da muka yi ma magana da shi, ya ce ma zai zo yau da daddare duba ka. Jamil kenan. Ina ji a jikina ba zan sake numfashi a duniya ba daga yau. Haba yaya, ka daina ma faɗin haka, insha Allah za ka samu sauƙi. Jamil, baka san yadda nake jin kaina bane. Ni kaɗai ma kawai dai ina so dai kai min wani alƙawari ne guda ɗaya kawai yanzu. Shine bayan raina dan Allah ka auri matata, tunda Allah ya yi matarka Allah ya mata rasuwa. Sai ku ci gaba da rainon yaranmu. Duk wani abu da na mallaka suna cikin nan. Suna cikin nan. Ya ɗaga ƙasan filon da yake kwance ya ɗauka, ya ɗauko wasu takardu ya miƙa masa. Ka ci gaba da juya su. Na baka halak malak. Kamfani na na Dubai kuma na ba Malika. Na jakankanuna kuma na ba wa rarar gidan maina da ke Kaduna, na ba wa mahaifiyarsu, ɗayan da ke Bauchi kuma na baka tare da sauran dukiyata. Yana kuka ya karɓa. Ƙarfe 6 malamin da Alhaji Jamil ya kira ya zo, tare suka shiga har ma ɗakin mahaifinmu. Nan malamin ya yi ‘yan addu'o'in shi tare da wasu ‘yan tofe-tofen shi. Ya gama ya fita. Nan yake sanar da Alhaji Jamil cewa ‘yan shan jini ke bibiyar rayuwarsa, so suke ma su kashe shi, ya kuma ba su wata addu'ar da za su rinƙa yi masa. Cikin ikon Allah za su rabu ma da shi. Nan dai suka yi sallama, malamin ya tafi. Alhaji Jamil bai sanar da mahaifinmu abin da yake faruwa ba, kawai dai ya yi alƙawarin sai ya gano gaskiya tukun. Hakan ya zo ya yi wa mahaifinmu sallama ya tafi. Mun daɗe muna hira da shi yana ta yi mana nasiha, amma nasihar da yake mana ta sha bamban da na kullum. Daga ƙarshe dai kuma ya fara ba da wasiya, ya ce ko bayan ran shekar mu yi masa kuka. Haka dai ya yi ta yi sai gurin ƙarfe 1 na dare momin mu ta ce mu je mu kwanta da ƙyar. Muka kuka Malika ta ƙara fashewa da shi cikin shekar kuka ta ce ƙarfe 4 na asuba momi ta fito tana kuka, wayyo Allah, kullu kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Alhaji Salisu kam ya amsa kiran Allah. Nan da nan unguwa ta cakuɗe don babu ma wanda bai ji mutuwarsa ba. Nan da nan aka sanar a masallatai. Washe gari da wuri aka kai shi makwancinsa. Ya tafi da ko jana'izansa ma bai zo ba, kuma ya ji duk batun. To tun daga lokacin da Dad ya rasu muka yi sallama da farin ciki da jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali. Duk da haka Idris Safi da bai rabu da mu ba, don shi dukiyar kawai yake so, kuma ma ƙanin mahaifinmu ya riga da ya san cewa Idris Safi da shine silar mutuwar mahaifinmu. To abin da ya ƙara saka Idris Safi da ƙin daina bibiyar rayuwarmu kenan. Ya yi alƙawarin yadda ya raba mahaifinmu da duniya haka zai raba shi shi ma. Ƙanin mahaifinmu ya kai ƙara kotu don ma a bi mana haƙƙinmu, amma da yake ƙasarmu ba wani adalci ta wadace ta ba, tafi da ya siye su da maƙudan kuɗaɗe. Kotu ta yi watsi da shari'ar mu ba tare da ta saurare mu ba. Yau da gobe ya wuce wasa, mahaifinmu har ya shekara 1 da rasuwa. An fara shirye-shiryen bikin mom ɗinmu da ƙanin mahaifinmu. Kwatsam SSFP da ya bijiro wa da mahaifiyarmu wai yana so zai aure ta. Shi dama ya jima yana son ta tun ma kafin Dad ya rasu. Mahaifiyarmu ta ji mamakin abin da ya sassafe da ya faɗa, haka ta dake ta sanar da shi cewa ɗaurin aurenta saura sati 2. Nan ya ta roƙonta akan ta fasa, shi ko nawa ne ma zai kashe akan ta. Abun ya mugun ɗaure mata kai, tana ta ma rasa ma me za ta ce masa, kawai dai ta ce ya je kawai za ta yi tunani. Shi ne ƙanin mahaifin namu na zuwa ta sanar da shi abin da ke faruwa. Ran shi ya matuƙar ɓaci da jin hakan, bai tsaya ya gama jin abin da za ta faɗa ba ya wuce bar gidan. Bai tsaya ko ina ba sai gidan Idris Safida, nan suka yi rigima sosai da shi. Sannan ya dawo gida. To tun daga haka washe gari ya je ya samu waliyinsa ya ce a jawo ranar ɗaurin auren ya koma sati 1. Haka ko suka yi. Daren ranar da za a ɗaura auren mahaifinmu, a daren ranar aka neme ta. A daren ranar aka neme ta aka rasa, babu inda ba a duba ba, amma san ma babu ita. Ba ƙaramin tashin hankali ƙanin mahaifinmu ya shiga ba, sai da aka yi kwana 3 ana neman ta, amma babu ita babu labarin ta. Haka muka sha kuka har ma muka gode wa Allah. Kwatsam wata rana, ranar Asabar da wurin magariba, gari ya fara duhu duhu. Ƙanin mahaifinmu na ƙofar gida suna da hira da abokansa suka ga giftar wata ƙatuwar mota. Tayar da Kwatsam wata ranar, ranar Asabar da wuri magariba, gari ya fara duhu duhu. Ƙanin mahaifinmu na ƙofar gida suna hira da abokinsa suka ga giftawar wata ƙatuwar mota. Tayar da wani abu kamar ma mutum. Ta figi motar da gudu ta bar harabar unguwan. Da sauri suka tashi suka nufi gurin don maganin waye aka yasa. Suna isa suka haska da tocin. Suka ga jikin tocin wasu suka ga momin mu zube a gurin jina jina, da ƙyar dai take iya fitar da numfashi. Cikin gaggawa suka ɗauke ta suka shiga da ita mota sai asibiti. Sun fi awa 1 cikin asibitin kafin nan daga baya doctor ya zo ya same su ya ce su biyo shi ofis ɗin shi. Cikin gaggawa suka bi shi. Wuri ya nema ya zauna sannan ya fara jawabi kamar hakan. A gaskiya wannan matar ta sha wahala sosai. Wasu mugaye ne suka yi amfani da ita, kuma ma ta ƙarfi suka mata, wanda ya sa sai da suka ɓaɓɓarka ta sosai. Kuma bayan haka ma ta sha duka a gurinsu, don ma ga alama nuna shaitin duka a jikinta. A'udhu billahi. Isa Sabida ya cuce mu, ya gama da mu, cewar ƙanin mahaifina. Yanzu dokta kana ganin ma za ta samu sauƙi? Eh to, amma gaskiya jininta ya hau fa sosai, kuma ma na san ma baƙin cikin hakan ne ya sa mata haka, don ma za ta iya haɗiye zuciyarta ta mutu. A dai yadda na ga halin ma da take ciki, amma dai za mu iya bakin ƙoƙarinmu na ganin mun ceto rayuwarta. To likita, don Allah ka taimaka, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ma. Sallama suka yi suka tashi suka tafi. Suna fita wayan abokin ƙanin mahaifina ya yi ƙara. Da sauri sauri ya ɗauka suka gaisa da waɗanda ya kira, sannan daga bisani ya sanar da shi suna asibiti. Mutumin ya ce gashi nan zuwa. Suka yi sallama ya kashe wayar. Zama suka yi kan wani kujera, ƙanin mahaifina duk ya biya shiga wani hali tare da tunanin inda Aziz tafi da ne.
In SS Tafida ne ya yi aika-aikan nan, to babu makawa sai ya kashe shi, sai dai shi a kashe shi shi ma. Yana cikin tunanin sai ga bakon abokinsa ya iso. Cikin gaggawa da rawar jiki bakon ya zo ya zauna, suka gaisa, sannan yake sanar da shi abokin mahaifina cewa kai ka ga dai abun da na gani yau ko? Wallahi dan daidai kawai kan na shiga abun da bai shafe ni ba ne, da sai na gurfanar da Alhaji Tafi da wancan ɗan cacan a gaban kuliya. Da sauri ƙanin mahaifina da ya ji an ce SS Tafida ya ce, kai ko bawan Allah, me ka gani? Me maka? Babu abun da ya mu, sai dai fa cin mutuncin da na ga yayi wa wata babbar mace yau, wanda abun ma ya ɓata min rai. Wato ni ɗan jarida ne, na je ni wani jeji ne ɗaukar wasu bishiyoyi masu abin al'ajabi, kawai na ga wata mata tana gudu, wasu gaddawa na binta. To hakan yasa na rinƙa bin su ina ɗauka don na ga iya gudun ruwansu. Haka ta yi ta gudu har ma ta isa wani wuri ma da babu hanyar da za ta kuma samun tsira. Haka na ga mutumin nan sun yo, mutanen nan gaba ɗaya sun yo kanta su take ta, sai ihu take. Can kuma na ga wata mota ta yi fakin gaban su, sai na ga SS Tafida ya fito. Wa iyazu billah, haka ya kama matan nan sai da ya keta mata haddi da dukkanin ƙarfinsa. Bari ku jire kuɗin ma da na yi. Nan ya sa musu ƙanin mahaifina na je ya ce wallahi muryar Jamilu ne, muryar Jamila ne. Wallahi dan Allah ina bidiyo ɗin yake? Ya tambayi mutumin ɗin yana ce masa ya bar shi a gida. Cikin rashin fahimta mutumin ya ce, bawan Allah, ka san ta ne? Eh, na san ta, matar marigayi Alhaji Salisu mai naira ne. Ni kuma ƙaninsa ne. Zaro ido mutumin ya ce, kar ka ce min Alhaji Salisu dai mai naira aminin SS Tafida, wanda ma duk faɗin garin nan ma na san kowa ya san da haka. Eh, shi nake nufi. Kai, amma SS Tafida ya cika butulu da ake faɗi kuwa. Ya rasa ma wanda zai ci amana sai amininsa. To bari in gaya maka, ni an ban labarin cewa shine silar mutuwan Alhaji Salisu mai naira. Har ma rekod ɗin yadda aka yi ya haɗa shi ya ba da shi, ina da shi a gida. Wannan ɗan jaridan ya faɗa. Da sauri sauri ƙanin mahaifina ya ce wannan gaskiya ne, don ni ma na ji labarin ɗan shan jini ne, shan jini ma ya koma. Amma na ji daɗin haɗuwata da kai bawan Allah, ba zan sha wuya a kotu ba. Murmushi ɗan jaridan ya yi ya ce, a ni ma na ji daɗin haɗuwata da kai, don gaskiya barin irin su a raye ma ba ƙaramin hatsari ba ne, kuma ma na ga ya fara harkar siyasa, kaga kuwa da matsala. Wata nurse ce ta zo da sauri-sauri ta ce ƙanin mahaifina ya je, mahaifiyarmu na kira. Da sauri-sauri ya tashi ya shiga. Ko da ya shiga ma ya same ta tana ta nishi sama-sama ne, ta juya ta kalle shi suna haɗa ido ta fashe da kuka. A hankali ta fara magana, Alhaji Tafida ya cuce mu, ya tarwatsa mana rayuwa, ya gama da mu. Shigowar shi cikin rayuwar mu ba ƙaramin cin amana yayi ba. Don Allah, don Allah ina roƙonka kada ka riƙe min yara, ina roƙonka da ka riƙe mini yara na amana, kada ka bar shi. Ba sa da wani gata da ya wuce kai, daga kai sai Allah. Ka yi watsi da lamuran azzalumin mutumin nan, ka bar wa Allah kaji. Idan ma har hakan ta gagara na ɗaukan fansa. Idan ko ka ce za ka yi ƙaran shi to zai iya kashe ka. Ni na san mutuwa zan yi, dan ma ba zan iya ƙara rayuwa a duniya ba. Gara ma na mutu na huta da azzalumin mutumin nan, ya riga da ma ya keta mun haddi, ba zan ma taɓa jin daɗin rayuwata ba ko da na rayu. Gara na mutu na huta. Duk halin da yarana za su tsinci kansu, Allah ka ba su ikon jurewa, Allah ka duba al'amarinmu da duk wani kunci ma da damuwa. Haƙiƙa tun suna yara sun ga darussa a rayuwa tare da illar amincewa. Na san idan ma sun tuna ma da cin amanar ma da SSP da yi, ba za su ma so su yi ƙara ko da wasu za su so su yi ƙaransa a rayuwa. Tana kuka ta ƙara da cewa ka yafe min kuma ka nema min gafaran yarana. Nan ta fara shaƙuwa irin dai na tafiya. Shi ko in ban da hawaye babu abun da yake, duk ma jarumta irin tasa ta namiji, amma ya gagara mata komai sai kuka shar. Da gudu ya miƙe don ma kiran doctor da ya tabbatar da cewa shakuwan na tafiya ne, amma tun kafin ya ƙarasa fita har ma ta amsa kiran Allah. Mun yi kuka, mun yi kuka har mun gode Allah. Duk ba wani wayo ne ma da mu sosai ba a lokacin, amma duk abin da ke faruwa na sani. Tun daga mutuwar mahaifina ta zuciyata ta riga ta bushe, bana tsoron kowa a duniya sai Allah da ya halicce ni.
To mu dai rayuwarmu ta daina mana daɗi ne kwata-kwata, ga kuɗin amma babu kwanciyar hankali. Ƙanin mahaifinmu shi dai bai haƙura ba, haka yayi ta shirye-shiryen shiga kotu da taimakon Alhaji Isa. Wannan ɗan jarida Alhaji Isa har ma kyamaras ya sa a gidanmu saboda tsaro, duk shiga da fitanmu ana gani. Ashe duk plan ɗin da suke SS da yana sane, shi ma yana nashi, ba mu sani ba. Kwatsam wata rana da ba zan mance shi ba, ranar da na taɓa ganin bindiga ido da ido, ranar da na fara ganin an kashe mutum. Su SS da ne suka shigo gidanmu ƙarfe 9, ƙarfe 2 na dare. Duk muna bacci, fuskokin mutane a rufe amma banda nashi tare da wata mace wanda ita ma fuskarta a rufe take. Ba su tsaya ko ina ba sai ɗakin ƙanin mahaifinmu suka tashe shi suka fitar da shi falo. Hayaniyarsu ce ta sa mutane farkawa, ni da Ahlan muka tashi. Zara ko sai ɗirkan baccinta take. Fitowa muka yi muna ganin bindiga a hannunsu, da rawan jiki muka koma muka ɓuya jikin labule muna leƙen su. A lokacin na ji SS Safida na cewa, ina ni zaka gurfanar a gaban kuliya? Ni? Ina ni zaka gurfanar ko? Kana tunanin ma duk abin da kuke shiryawa ban sani ba ne? To bari in faɗa maka, yau zaka yi bankwana da rayuwa. Yau zan kashe ka kuma na kashe banza. Zaki, ba ni bindiga zaki. Ya faɗa mana kusa da shi mai suna Zakin. Kafin ƙanin mahaifina ya ce musu wani abu, kawai SS Safida ya danna masa bullet a goshi. Ji kake tau. Ƙaran bindigar ce ta samu fasa ihu. Da sauri suka yo inda muke, muna matsawa suna biyo mu har ma muka shige ɗaki. Ihun da muka yi har sai da mata da Zara. Babu ɓata lokaci sai Safi da ya ce wasu gardawa biyu nan su ɗauke mu ni da Ahlan su tafi da mu. Sai Zara kuma wancan macen ma ta ɗauke ta kawai. Muna ihu haka suka samu a mota, motar da aka samu a ciki ba dan motar da aka samu a ciki daban, motar da aka saka Zara daban. Mu dai mun ga an yi da mu hanya daban, sannan an yi da Zara ma hanya daban. Ashe ƙarshen ganin mu da Zara kenan, an raba mu. Ba su zarce da mu ko ina ba sai wani gida suka shiga da mu, aka yi cinikin mu, aka ba su kuɗi suka tashi suka tafi. Malika na kuka ta ce, mu duk mu ba mu san ma ina aka kawo mu ba, saboda wayon mu ma bai kai mu san haka ba. Sai daga baya ne muka san ma wai ashe gidan karuwa aka kawo mu aka saida mu. Mutane da yawa ma suna kwaɗayin su yi amfani da mu, amma matar ta ƙi yadda, wai sai mun ɗan daɗa girma yadda ma za ta ci kuɗi a kanmu. Kullum muna kulle a ɗaki ba ma zuwa ko ina. Watan mu 5 a gidan, wata rana matar ta fita unguwa, ya rage saura mu da mai gadin mu. To akwai window da idan mun ji yunwa ko ƙishin ruwa za mu iya magana ta wurin a ba mu. Sai kuwa muka yi haka, yana buɗewa ya shigo mana da ruwa a kofi. Dama ni na riga da ma na ɓoye a bakin ƙofar, yana shiga ni kuma na fita. Alan kuwa ta yi saurin jan ƙafarsa ya faɗi ƙasa, shine muka rufe shi muka gudu. Gudu muke ba tare da mun san ma inda za mu ba, har ma muka ga mun bullo titi. To a nan ne muka tsaya muka ga ko mota zai zo mu hau, amma shiru har wurin ƙarfe 20. Har wurin minti 20 fa zan faɗa. Har mun sadakar da za a zo a same mu ma, kawai sai ga wata farar mota ta zo ta gifta, muka tsaida ta, ta ƙi tsayawa. Har ma mun juya za mu koma muka ji hon, ashe motar ce ta dawo. Wata baƙar mata muka gani ta ce, ku kuma yara daga ina haka? Ina iyayenku suke? Nan muka ce mata sato mu aka yi, shine ma ta ɗauke mu muka tafi. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, wato littafi na 9.